A ci gaba da shari'a da ake yi wa waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi shine Sheikh Khalifa Sani Zaria, wanda ake zargi ya karɓi kuɗi domin ya yi addu'a juyin mulkin ya tabbata. Wanda a halin yanzu ake ci gaba da shari'a a ƙarƙashin gwamnatin tarayyar Najeriya. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ka mana like, share wannan bidiyo, kana ka kasance da mu domin samun rahotanni masu inganci. Shi dai Sheikh Khalifa Sani Zaria an kama shi ne dumu-dumu a cikin waɗanda ake zargi, yayin da aka bibiyi harƙallar kuɗaɗe da suka fita asusun bankin shi, wanda ta kai da tsare shi. A yanda ya faɗa a lokacin da aka tsare shi shine ya je banki zai cire kuɗinsa ne, sai kuɗi suka ƙi fita. Aka ce EFCC ta rufe akawun ɗinsa. Yayin da ya je EFCC domin ya ji ba'asin abin da ke faruwa da asusun bankin shi, sai jami'an tsaron farin kaya suka je banki EFCC suka kama shi. Kana aka gurfanar da shi a kotu, duk da ƙorafi da aka yi na rashin isasshen lafiya da yake fama da shi. Wannan bai sa hukuma ta sake shi ba, kana aka ci gaba da shari'arsa tare da hafsoshin sojin Najeriya da ke da hannu cikin yunƙurin juyin na mulki, wanda suka yi yunƙurin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu. Wannan zargi dai zargi ne mai nauyi, kuma idan zargi da aka yi ta tabbata a kansu, wato zargi ne na cin amanar ƙasa, wanda komai zai iya kasancewa har sai in dai shugaban ƙasa da kansa ya yi musu afuwa, wanda shi ne kaɗai doka ta baiwa dama zai iya yi afuwa ga wanda kotu ta ɗaure. Shi dai Khalifa Sheikh Sani Zaria, a yanda ya faɗa a gaban kotu, shi ne waɗanda aka kama su hafsan sojojin Najeriya da suka yi yunƙurin juyin mulki sun je wurinsa neman ya yi musu addu'a da buƙatar su cewa za su hamɓarar da gwamnati mai ci. Shi dai ya ce wannan ƙuduri nasu lallai ba zai yiwu ba, domin a cikinsu akwai mutum biyu da za su fallasa abun. Bayan tafiyarsu kenan, daga baya suka sake komawa, kamar yadda shi Sheikh Khalifa Sani Zaria ya faɗa cewa sun sake komawa suka ce ya duba musu kana ya musu addu'a. Waɗannan mutum guda biyu daga cikinsu barayin da ba za su sake yin magana ba. Ya ce musu a'a, lallai wannan al'amari lalatacce ne, ba zai yiwu ba. Sannan wannan mutane guda biyu daga cikinsu za su fallasa, sannan kuma asiri zai tono. Da aka tambaye shi cewa to me yasa da suka zo da wannan ƙuduri bai sanar da hukuma ba, shi Sheikh Khalifa Sani Zaria ya kada baki ya ce to ai bai san inda zai sanar da wannan abu ba, bai san wa zai je tinkara ya faɗa mishi wannan aniya tasu ta juyin mulki ba, domin shi ba ma'aikacin gwamnati ba, ba kuma ɗan boko ba, bare a ce ya san yadda abubuwa suke gudana a cikin ƙasa. Shi dai kawai malami ne, ya kuma karɓi kuɗi da sunan zai musu addu'a, kana ya musu bincike menene zai faru da kuma menene ba zai yiwu ba, ya kuma faɗa musu abin da zai kasance cewa asiri zai tono. Duk da haka sun tura kuɗi cikin asusun bankinsa, wanda sun bashi ne da sunan kuɗin addu'a, ba wai kuɗi don ya yi musu aiki a yi juyin mulkin da zai hamɓarar da gwamnati ba, domin shi bai san ma me ake nufi da wannan hamɓarar da gwamnati ba, kamar yadda ake zarginsa da hannu a ciki. Kuɗin addu'a kuma shi bai ɗauka a matsayin laifi ba ne, kowa na iya karɓa da sunan hadaya ga wata addu'a da mutum yake buƙata wani malami ya yi masa. Idan muka duba wannan laifi da ake zarginsa da shi, tabbas idan kotu ta kama shi da laifi hukunci ne mai tsauri, sannan komai na iya kasancewa har sai dai shugaban ƙasa mai ci ya yi masa afuwa. To a nan dai muna fata shi ne Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi, ya fitar da mai gaskiya, ya bayyana gaskiya, ya kuma nuna marar gaskiya koma wane ne. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma na like, sannan ku share wannan bidiyo. Mu zama lafiya.